Rayuwar ɗan madara kenan, rayuwar ɗan madara kenan.
Nan ɗakin ma baya ne. Ko dan faɗan da ne ma yaran nan ne. Kayan nan gaba ɗaya ni ban ga komai ba. Da da kayansa a nan a rataye. Duk ya kwashe kayan. To ina i shiga? Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan yaro ina jaza mun kai. Ba hawan jini ba ma, ni komai ma sai ya same ni, hauka ma sai in yi ni in na rasa wannan yaro, hauka ma sai in yi. Ina inda ne sai shiga da ni. Ina inda ne sai shiga da ni Allah, wannan yaro ina ya shiga ne, ga jika da shiga rai, mu yi faɗan mu shirya. Allah ka da abin da Idris inda ne ya
Ɗan madara, ɗan madara, sai dai ɗan madara kullum Allah yake kira, yayi kira.
Alhaji Kabiru ne.
Kai ne Kano?
Wallahi ni ne.
Yagba.
Barka da kwana.
Barka dai.
Gida lafiya?
Lafiya lau.
Ya iyali?
Lafiya kalau.
Kowa dai kalau ko?
Lafiya lau.
Yawwa.
Masha Allah.
Ka san me ya kawo ni?
A'a, ban sani ba.
Yawwa. Zuwa ne gurinka, wani abu ya dame ni in nemi maslaha.
To.
Ka san na neman 'yar gidan mai gari.
Ina jin labari.
To.
Eh.
Iya bakin ƙoƙari na dai ina yi. To amma yarinyar na hankalinta baya kaina gaba ɗaya. To na ga kai kuma ka fi kusa da mai gari. Shine na zo in nemi tabarakinka ko Allah zai sa ka haɗa ni da mai gari. A samu yadda za a samu maslaha.
Ka san shi mai gari baya ba 'yan bare.
Na san da wannan.
Duk da dai kaga Ilu.
Na san Ilu, Ilu ba Fulatani na can wata rigar.
Kware kuwa shi ɗin.
A na gane.
Eh, shi ɗin.
Na san shi wannan.
To ai ɗin matarsa da wata yake aure a gidan mai gari.
Ya gidan mai gari ce.
Kware kuwa.
Kwarai kuwa, na san ina auren ya gidan mai gari.
Yawwa. In dai zaka ci gaba da kyautatawa.
In dai magana kyautatawa ce, ni kuma zan ninka abin da Ilu yi.
Yawwa, ɗan gari. Yawwa, haka ake. Yawwa, to ka ji dai.
Yawwa.
Yawwa.
To shi isa dama na zo saboda in samu kafa da zan kama.
Ai wannan kar ka damu.
Yawwa.
Eh, kar ka damu.
Yawwa.
Yawwa.
To yanzu saboda hakan ma ka san ya za a yi?
A'a.
Kai ma bari a ɗan yi maka wani abu saboda idan ka je gun mai gari a ƙara ƙarfafa min gwiwar wannan abu.
Kuma a yi haka.
A'a, to bara mu gani.
A'a, da ka bar shi ai.
Ai ba zai yiwu ba.
Ai da ka bar shi.
Yanzu wannan ₦1000 ce.
Eh.
Ka riƙe ta, ka.
Ka sa aljihunka kai kayan miya.
To ai haka da ka bar shi.
Kar ka damu.
To na gode.
Ni kyauta a guri na ba komai Yau kafin mu je gurin mai garin kuma sai mu sanya.
Na gode, a na gode wallahi. To ba damuwa.
Yawwa.
Ba damuwa.
Yawwa.
Yawwa. Na gode.
Yawwa.
To na gode.
To shikenan.
Yawwa.
Yawwa. Na san inda zan kama.
Abin da ya sa shiga har na kintsa zan fita fada na fasa, nace sai ni magana da ke. Magana na muhimmiyar magana ce, babbar magana ce mai muhimmanci. Duk da shekaran jiya da kika zo an samu saɓani, dai ina fita kina shigowa gida, na tafi dan wani uzuri ne, da na dawo sai ake gaya mun aiki zo, amma kin ce zaki je zaki dace, ai na san zaki dan Allah da yawwa. To alhamdulillah, abin da yasa dama nace ina son ganki da kuma zo na da keɓance da ke a nan, ki wa Allah, ki wa manzo sallallahu alaihi wa sallama, ki rufa asiri kamar yadda Allah ya rufa miki. Abin da yasa nace ki rufa asiri, in samu wannan ladan na sada zumunci, na sada aure sunan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Bawan Allah nan ya zo ya kuma zuwa, ya zo ya kuma zuwa, ya same ni, kuma na nuna na isa da ke, na ba shi tabbaci, na ba shi dama cewar ya fito. Do Allah ki amince ya auren nan.
Tab, ni wallahi tallahi wallahi kwata kwata ba na ƙaunarsa. Akan me? Cin gora fa yake yana zuwa yana fetsa mun gora fa.
To tsoho ake auren duniya? Ƙare tsufa ake auren duniya? Ta ruwa ki tsufansa. Ai tsoho da abin ki, ai yaro ne ban da abin ki. Ba shi kuke cewa wai shiga daɗi ko siga daɗi? Ai shi ne ai. Tsoho kenan wanda zai iya riƙe aure. Tunda kin ga kin taɓa auren nan, kin yi shi, kin ga matsalar da aka samu, aka samu rabuwa. To ya kamata wannan kuma a tsaya a yi aure wanda za a mutunta ki. Mu ma mu shiga arzikin a ga girman mu, kuma Allah ya ba mu ladan yin. Shi yasa muke guje muku aure irin da maraya. Ku ki aure a ƙauye, ƴan uwanku, jininku, danginku, tsatsanku, ku je ku auri bare wanda ba ku san su ba, ba ku san tarihin su ba, ba ku san asalin su ba, ba ku san halayyar su ba. Yanzu gashi da kin je kin irinsa, abu ya ki daɗi, ƙarshe kin wulaƙanta, ana da na sani. To wannan da na zaɓa miki, wannan da zaɓi ne na gari, kin san ba zan cutar da ke ba. Zaka bakin ki alaikum, bakin ki kanin kafarki, sai kin yadda.
Gaskiya ni ba na son shi wallahi, akan na aure sai dai in ban maka gidan.
Ke da wal a ya ma zama dole yawa. Ya ina banki an zaki miki da banki a gari, wallahi sai dindingure ki. Sai dindingure ki wallahi, bai da ke ki kayan. Yar banza fuska kamar ki karas. Ke kai kamar humbuta. Ina faɗa kina kiɗa kai kamar gwada. Ki bi da hankali wallahi. Eh, kin san Allah shi ka sake sai daura bayar. Wato ke ba kin ɗau halin kaka saki ko? An je binni an tare a maraya, an tare a bariki, an kawai an ki asali ko? Ba za ki aure zumunci ba. Kin ga? Kin ga? Ta masu gidan haya na baki notice. Na baki notice. Ta ki tafi. Ta ki ji. Na baki notice dan lokaci kankani. Don aure ma sai an yi. Za ta yi bakin ciki. Kina kula Allah sai an yi. Na san me na hango. Ina san sha jarmiya zaki ja shafar miya. An je fada. A gidan ku zaki ci Allah.
Mai daɗe, ya ake ciki?
Lafiya lau, alhamdulillah. To ni gaskiya an daɗe ana abu ɗaya. Ya kamata a ce an wuce wannan gurin. Amma kullum abu ɗaya ake koya mun. Ba wani improvement, ba wani canjin da aka samu, kullum abu ɗaya ake koya mun. Daga ɗas, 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 abu ɗaya kullum. Gaskiya in wannan aikin bare yiwu ba, a bani kuɗi na kawai. Wannan abokina ne. Lokaci ɗaya muka je koyan kiɗa. Gashi yanzu shi har ya iya saka busa, ya iya busa. Amma ni kusan watanni nawa yanzu ba abin da na iya. Abu ɗaya kullum, ba wani ci gaba, kullum ɗas, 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 haba. Kai ma ya kamata a ce ka yi tunani. Saboda haka in wannan abun bare yiwu ba, a bani kuɗi na kawai.
To in banda abinka ka ce ya san kiɗa, ya fara koyon kiɗa har ya riga ka iyawa. To wani magana ai a buɗe take, wataƙila ya fi ka basira ne shi yasa ya fi ka iyawa. Kai ba koyo kake yanzu ba, kai ma wataƙila za ka kai matakin gaba. Kuma domin Allah, mu muna koya mutum kiɗa ne tun daga matakin farko har matakin ƙarshe. Saboda mu muka koya ma kiɗa a gurin nan, duk wani shahararre da ka sani a garin nan, in dai kiɗa yake da waƙa, to la a nan ya koya.
Mu muka koya ma aiki, in Allah da duk inda ka je za a yabe ka kuma za ka zama ogan kanka, za ka taimaki wasu a rayuwa. Mu ba ma aiki wanda za a zo a ce wai mun koya ma abu kuma daga baya abin ya zo ya zama ka je kana ƙara koyo wasu abubuwan daga kayan kiɗa da sauransu. Kuma duk wanda ya san kiɗa daga matakin farko ake fara, shi ya fara ya iya busa yanzu, daga fara kiɗan sa ya iya busa. To kai ma an kai haƙuri wata ran kai za ka zo ka kai matakin ma da bai kai ba. Ka ci gaba da haƙuri, za ka kai matakin da kake so. Maganar ka zo kana cewa a ba kuɗin ka ba ga gurin a kulle yake ba, sai jiya fa muka da aiki. Kuma kai da ka dawo ka yau sai ka fara maganar kai ka gaji kai waye, to ba za ka yi haƙuri ba kenan. To ka ƙara haƙuri, ni abin da zan ce ma kenan. Kai mai gida da ka je ba a ta yana aka koya ma ba, a hankalin kai ma ka ba, to kai ma ka ba a hankalin za ka je inda kake so ka je, domin Allah fa kenan. Kai maganar da zan faɗa muku shine kai ka san kiɗa, to tunda ka fara ma iya busa, to zancen gaskiya ka bayi shawara, ka bayi shawara akan abin da yake faruwa, sai ya ƙara haƙuri. Kun zo kun tarar da ni aiki nake yi ma za ku ɓata lokaci, ku ƙara haƙuri za ku ƙara, in ba za ku ƙara ba kuma shikenan.
Kar ka damu abokina, ka rabu da shi kawai, tunda ya ce ka ƙara mai lokaci, ƙara mai lokacin kawai, ka zo mu tafi mu rabu da shi.
To ba damuwa.
Ka zo mu
Amma zan dawo. Zan dawo, in na dawo in ba wani ci gaba a cikin wannan harkan, wallahi sai an bani kuɗi na, ni dai na faɗa ma kenan. Sai an jima.
Ikon Allah. Kaga abokin na isimi simi kamar na Allah, ta ba shi yake zuga shi ba. Zai ramfo mutane. To in ki da yake magana kuɗi ma, to ina za a samu kuɗin da za a bayi? Mun daɗe da cinye kuɗi, banda ma mahaukaci ne ma mu da an kore mu a guri yau jiya aka da mu muka fara ɗan abubuwan ma, to ni ban ma ga 2000 ma tun da na da aikin. Shashashan banza ya shan wofi. Ka zo mu koya ma abin da za mu koya ma dai, ka zo in ka iya maka iya baka nemi wani gurin.
Ha, Inna Wuro, sannu.
Yau sannu mai gida, ka fito?
Wallahi na fito. Ka aradu Allah Inna Wuro ka yi kyau. Aradu Allah in banda na yi kwana biyu ban je kiwo ba ko. Aradu Allah sai na zauna na ganke.
Za ka fita ne?
Zan fita.
In ka tashi dawowa ka taho min da ƙosai.
Kai Inna Wuro, kai Inna Wuro, kullum sai ka shi ƙosai, yau aradu Allah alkaki zan taho maka da shi.
A Allah. Kafin ka dawo abincin nan ma ya gama.
Abokina, bara in fito ma a mutum. Idan na fahimci mutanen nan ba abin da suka iya, kawai ka haɗu da 'yan yahu ne suna cutar ka, amma ba abin da za a koya ma, ba su iya komai ba, kawai kuɗinka ake ci ne. Kawai ni shawarar da zan ba, kawai ka je ka karɓi kuɗinka. Period. Kawai wannan shine shawara.
Na ji shawaran da ka bani, amma kamar yadda suka ce a ɗan ba su lokaci. Kai ma ka ban wannan shawaran ka ce a ɗan ba su lokaci. Za mu ba su lokacin. Amma in na dawo in na ga ba wani ci gaba a wannan harkan, gaskiya za a yi abun, zan yi duk abun da ya kamata wanda za a dawo min da kuɗina.
Shikenan, ni dai kuɗinka ne.
Ba damuwa aboki.
Na gode Talban Musawa, shi ne mai kishin talakawa. A bayan Allah, abin da nake so in gaya muku. Yau fa ba za ku samu bashin nan ba, saboda ba za ta yi in zo in ciyo bashi in zo in ba ku bashi ba.
Ajiye wannan maganar.
Eh.
Yanzu dai a dan ba mu dai mu dan karya tukunna. In ya so daga baya sai a yi lissafin.
Ai ka je ka nemi abin da, amma gaskiya har ga Allah ba zan iya baku ba. Ba zan iya ba. Ta yanzu ko uwata ce ta aiko he na duba ma zan iya bata. A yadda nake ji na ɗin nan. Duk gasu nan bashi na ciyo kayan nan. A kawai zan ɗauka in baka bai.
Kar ka damu, ba matsala, ka zuba mana abin da bayan aka fara wannan harkar ba. Ba matsala, ka zuba mana.
Kai, na gaji da kullum ai ta binne ni wallahi.
Ba haka ba ne ba.
A'a, ina. Wa alaikas a kai mutum.
Lafiya kalau.
Ya binni?
Wallahi tana nan.
Wai yanzu haka daga binnin kake?
To ga ma kana gani yanzu.
A haka?
Sauka kenan ma.
Yanzu daga binni kake a haka sai ka ce ni?
Amma kuma na dan fika fari.
Na ido ba?
Na idan.
To, ya binni?
Lafiya kalau binni wallahi.
A abin da nake so in gaya maka, kaga yanzu ka dawo daga binni.
Gaskiya ne.
Kuma Jauro har yanzu bai manta da abin da ya faru tsakaninka da kai da shi.
Ai da ya haƙura da kai haƙura duk uwarsu ɗaya, ba ruwana ni wallahi.
A'a, ni ba ni masalaha na nema muku. Yawwa, amma ya kake gani?
Gaskiya ba ruwana, ba wani haƙura. Kai kake neman maslaha fa. Amma ba ruwana da yanzu ka san dai me nake so da kai?
A'a.
Yanzu shayin da abu ne.
Ba abin da zan baka wallahi. Wallahi ba zan baka ba. Wannan yanzu nan bashin su na gama ci, ka gansu nan bashin su na ci. Yanzu kuma in ɗau shayin baka, duk bashin su na ciyo. Na san a yadda kake ɗin yanzu yadda ka sauka baka da sisi, in ka tsare zare fitsari zaka yi.
Gaskiya ne wannan. Yanzu haka zaka bar ni tafi abokina.
Yadda na ganka haka zan baka.
Shikenan, ba ran tafi.
Eh, yafi.
Bara an tafi wajen mai gari.
Dama ya can ka sauka. Ba kai da baka da gida, can ka sauka gidan mai gari ko sauka, ka je ka tafi.
Dan iskan aboki.
Ba komai.
Na tafi. Na tafi wajen mai garin dan iska.
Amma dai yanzu a ce daga birni kake a haka, jar uba, kana ganin ƙaurin kai kace wanda aka ciro rogo yanzu. A ku yanzu ya zami da ku?
Kamar yadda dai aka saba ɗin nan.
Ba wannan maganar, ku dai ku tafi yanzu, ba wanda zan iya ba bashi.
Tunda ana yi ana warwarewa. Ai ina ganin ba wani abu ne. Ko can baya akwai ragowar balance ne.
Ina har yanzu ban bin ka.
Ɗan madara. Amma da ya sha madara shi kenan ya tunzura.
Wai ya aka yi ne? Na ganka wani sale haka.
Ya ake cikin?
A daidai, amma kai na ga kamar ba a daidan kake ba ai.
Ai mutumin ka ne zo ɗazu suka wanke ni tun daga farko har ƙarshe suka yi min tas. To ni fa gaba ɗaya fa jikina fa ya mutu ba. Tun da suka tafi nake tunanin abubuwan da ya faru a baya. Da karɓar kuɗinsa kuma zuwa yanzu. Ya zo ya ce shi a koya mai kiɗa, in ba za a koya mai kiɗa ba a bashi kuɗin da ya bayar. Ya je ya ɗauko wani fiffigagge sun zo ba irin cin mutuncin da ba su yi min ba. To wallahi abin ni dai ya tsaya min a rai kuma na ji ba daɗi sosai. Sannan kuma daman abin da ya sa rawa nake ta jiran ka da in sanar da kai shine. To fa tsakani da Allah fa daman kuɗin nan 50-50 akai. Ka ci rabi na ci rabi.
A 50-50. 70-30 dai.
Kamar ya 70-30.
In uwan maye ta manta ai wadda ba ta mantuwa ai.
Ka ji ka da harba raba ka ce 70-30 aka yi 50-50 dai.
A'a, 70-30. Dai ai ban manta ba. In ka manta ni ina sane. 70-30. Dai ai ban manta ba ai.
To ban gane 70-30 ba.
Ka ga kwantar da hankalinka.
Yanzu dai tsaya a gaban maganar nan. Ya zo dai yayi wannan kururuwar dai shi da abokin sun ce sai an biya su kuɗin su kowaye. Mu kuma tsakani da Allah ni da zai haƙura ma a ce da mixing. To kaga a nan muka fi kauri. Mu da man oga a nan ya ɗora ma aiki. Amma maganar a ce wani wannan waye dawo maganar kiɗa, mu fara mun kiɗa na mun yi ne mu ci kuɗin sa mu yi abubuwan da za mu kuma ya zo fa zai ƙwarya za ta ƙure da mu. Kuma bayan ya zo ya gama abin nan gaskiya wani abu ya faɗo min a rai. Tsakani da Allah da ma gurin mu fit muka kai shi dan shine makaɗi na ƙwarai. Da gurin mu fit muka kai shi ya koya mai kiɗan nan to da an ji daɗi.
Eh, ka zo da magana, amma kuma shi mu fit magana kiɗa akwai ta nagartacce, amma ba wallahi arnan kuɗi ne, sannan ga zuciya ta bala'i.
Eh, kuma haka ne gaskiya yana da zuciya ga mai ta kuɗi a cikinsa kamar yau. Wanda ma oga muka kwafe shi shi muna samun sauƙi. Shi kuma fit in dai kiɗa ne zai koya ma tsakani da Allah za ku koyi aiki nagartacce, amma arnan kuɗi ne zuciyarsa kuma ce mai yawa. Kuma wallahi da ma da shi muka haɗa tun farko. Tsakani da Allah.
Ga damuwa ai. Shi matsalar zuciya ka kuma kuɗin nan an riga.
A na fa san wannan, amma muka ga ungu mu tegun ko Allah gurin mu fit za mu kai dan a nan zai koyi kiɗa. Nan kuma in baka bar tirere zai mana mu je mu lallaba mu fit din mu ba shi haƙuri akan ya taimaka mai. Tsakani da Allah.
Ya taimaka mai ko kuma ya taimaka mana.
Kai. Kana ji da da bara baɗi.
Bayan ka ci kuɗi?
To mun ci kuɗi da an riga mun ci kuɗi. Magana ce ake cewa a taimaka mai ya koya mu ai mun kiya.
To shi ne ka kware kake magana wani?
Ni dai yanzu dai na fuski dai da dai ni ne sama da kai, ni ma kake dai ka ringa mu ringa ya kware da kai. A dai babu wannan magana ta yi dai mu shiga dai mu karasa wannan aiki.
To normally abin da ya fi kenan ai.
Shi ne.
Kai kuna ina ne? Ku zo ku je ku ebo min ruwa.
Ina gajiya.
Kai? Abin da na aike ku ku yi kenan? Za ku zo kuna gaishe ta wannan yarinya kar in ga wani ya ƙara yi mata magana a gidan nan, kar wani ya ƙara yi mata magana a cikin gidan nan. Saboda duk ranar da kuka ƙara mata sannuma a cikin gidan nan, sai na yi ƙasa ƙasa da ku, ku wuce ku je ku ebo min ruwa. Oh, to, a haka za ki ƙare. Kin kashe aurenki a birni. Kin zo ƙauye kina ta wani kwalliya kina ta wani gwalli. To haka ƙauyen ma babu mai kwasan ki ba wanda zai aure ki.